أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا نبينا محمد ابن عبد الله وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. Mutane da yawa suna ta bugowa suna tambayan fassarar mafarkin ciyarwa da tufatarwa. Ga abin da Shafi Gani Annabulisi ya fassara a cikin littafin sa Ta'iru, mujalladi na farko, shafi na 298, babul kafi, babi da yake magana akan harfin kafi, yake cewa idan mutum ya mafarkin yana ciyarwa yana shayarwa, idan ya zamanto lokacin zafi ne, to lallai abun ya fi a cikin mafarki ya fi kyau kuma ya fi amfani. Duk wanda ya ga yana ciyarwa yana shayarwa, amma a cikin al'adarsa a bayyane baya da ciyarwa baya shayarwa, to talauci zai yi. Idan ko mutum ɗan kasuwa ne ya ga yana ciyarwa yana shayarwa kuma al'adarsa haka ne, to gaskiya ci gaba ne a gare shi, kuma a mai yiwuwa ƙila zai samu amintuwa ne daga talauci da kuma wasu abubuwa wanda suke ba su da kyau wanda zai gamu da su a nan gaba. Jama'a, muna yi muku fata alkhairi. Assalamu alaikum.
Masoyan Annabi Shakamalan Awwal Adali, masanin fasarar mafarki mai domin Annabi.